يقصر في الثانية، ويفعل ذلك في صلاة الصبح.
Ga wani babi wanda al Bukhari ya kulla ya mai suna yutawwilu fi raka'atil ula, yana tsawaitawa a raka'a ta farko. In ga kula kusan dukkanin hadisin can na sama duk ya ba mu amsan waɗannan, tama saboda ya ɗaiɗaita abin ko kowanne ya fito da shi akan kanshi, shi ya sa duk ya ta wannan filla-filla ɗin da mu domin abubuwan su fito mana fili. Misali, حدثنا أبو نعيم حدثنا هشام عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن قتادة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يطول في الركعة الأولى من صلاة الظهر. من الله سيرنا من شاء الله استبتع قريش يا كسن يطول في الركعة الأولى، yana tsawaitawa a raka'a ta farko min salati zuhri a sallan azhar, wa yuqassiru fi thaniya, amma a raka'a ta biyu kuma yana takaitawa takaitawan da bai kai na farko ba, wato yana yin ƙasa ƙasa a raka'a ta biyu, raka'a ta biyu ba ta kai ta farko tsawo. Wa yaf'alu zalika fi salati subhi, yana yin wannan ma a sallar subhi. Hafiz yake cewa ai fi jami'is salawat, nan an ambaci sallar subhi, amma wato dukkanin salloli ma annabi sallama yana tsawaitawa a raka'a ta farko. A wancan na sama mun ji ya faɗi wasu daga cikin salloli, to nan sai ya takaita mana ya ce dukkanin salloli ne yake yin haka. A kowace sallah annabi sallama yana sa raka'a farko ta zamo ta fi tsawo akan sauran raka'o'i wanda suke tafe. Wannan kusan nan ne ƙarshen babukan da suke bayani kan karatu a cikin sallah, da yanayin surorin da yake karantawa, da yanayin daɗewan da yake a cikin sallah, duka aka tattara mana su. Nan ne ya zo ƙarshe. Za a shiga wani yanki ne na daban, shine bayani na jihar Imam bitamin, wato faɗin amin a cikin sallah, da yadda shi ma limami yake faɗin amin. To amma kafin mu shiga cikin wannan sanin hukunce-hukuncen amin, ina so sai mu yi ɗauraya, wato mu lakasa abubuwan da suka gabata na baya, domin saƙon ya fito mana fili cikin sauƙi, mu iya gane yanzu yaya karatun zai zamo a sallah kaza, to yanzu me za mu karanta a sallah kaza fa, yaya tsawaitawan ya karantawan, saboda mun daɗe muna taɓa hadisai daban-daban mabambanta, wasu su yi tsawo, wasu kuma gajerun surori, wasu ga nan. To kare ya zamo sun ɗan ruɗa mu. To shine nake so mu ɗan yi bayani a taƙaice, kaman wato za a lakasa dukkan abin da muka ji a baya. To kanan nabi sallama, wannan zan yi bayani ne a cikin talhisin. Kanan nabi sallallahu sallama yatilu alqira'a fi salatai alfajr wa zuhur. Mu kula da wannan bayanin, an lakasa mana komai. Annabi sallallahu sallama ya kasance yana tsawaita karatu ne a salloli biyu. Ku kula da waɗannan duka ƙa'idoji ne a taƙaice. Yana tsawaita karatu ne a salloli biyu, su ne da sallah ta subahi da sallah ta azahar, da su a jere. In an tashi da safe, sallan farko ana daɗewa, baccinka ma zai watsake, za ka ji kanka ya dawo daidai. A wannan sallah ana so a yi karatu da yawa. Sannan haka azahar ma, ka je ka ɗan yi bacci, ka koma bacci na ƙailula, wato bacci na hantsi da akan yi, saboda cikin dare kila ka tashi kayi na filfili, lokacin duniya ta ɗan natsa, kayi karatu, kayi abubuwa da dama, wannan baccin bai gama, awoyin ba su yi yawa da za su sa kanka ya watsake ba. Don haka ana so ka riƙa komawa kana ɗan yin wani bacci da hantsi.
Ko da yake ya danganta kuma ga irin sana'anka da yanayinka. To don haka sai ka tashi ka tafi sallah na azahar, nan ma za a daɗe a karatu, za a daɗe a karatu. To waɗannan salloli biyu ana so a daɗe, wannan shine al'asul fihima. Yanzu muna faɗin asalin abin ne, asalin abin da ya dace da mu, daɗewa a subahi da kuma daɗewa a sallan azahar, shine al'asulu. Wa yatawassatu fi salatil asri wal isha, amma yatawassatu yana tsakaitawa, ba da tsawo ba, ba kuma gajeru ba, a sallolin nan biyu, sallan la'asar da sallan isha'i. La'asar da isha'i nan yana sa su tsaka tsaki, ba da yawa ba, ba kuma ƙasa ba. Asru wal isha su ba a jere suke ba, akwai magarba a tsakiyansu, akwai magarba a tsakiyansu. Amma su biyun nan an samu al'asul fihi ma shine at-tawassut fil qira'a, shi ba da tsawo ba sosai, tsaka tsaki. Amma wa yukhaffifu wa yaqra min qisari as-suwar fi salati al-maghrib, a sallan magariba kuma yana takaitawa ƙwarai, yana takaitawa ya karanta daga qisar suwar, surori na can ƙasa, wanda misali muna iya cewa daga suratu duha zuwa nasi, suratu duha zuwa nasi, waɗannan yake karantawa a sallar maghrib, su ba tsawo. Sallar magariba ba tsawo, amma sallah ta la'asar da sallah ta isha'i tsaka-tsaki, amma sallah ta subahi da kuma sallah ta azahar su wannan ana so a tsawaita. To wannan shine kamar al'asul fihi, shine asalin abin da ake so mu tsare. Amma wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ahayanan yatilu akthar min hadha aw yukhaffifu ala hasbi al-ahwal. Sai dai in mun riƙe asali yanzu, sai ko mu dawo wannan bayanin na biyu. Annabi musalla sallama ya kasance wani lokaci yana tsawaitawa fiye da abin da kuka ji ɗin nan, kuma yana karantawa fiye da abin da kuka ji, amma wani lokaci, wato saɓanin asali, asalin ga yadda yake yi, amma wani lokaci yakan rage, wani lokaci kuma ya ƙara ala hasbil ahwal, gwargwadon yanayi yadda yanayi ya haifar. An ba liman dama ya tsawaita ko ya karanta, ko ya tsawaita kan tsawaitawan, ko ya karanta kan karantawan, gwargwadon yadda yanayi ya ba shi dama. Amma kar ya zama wannan shine ɗabi'ar shi ta yau da kullum. Amma ɗabi'ar shi ta yau da kullum shine tsawaitawa a subahi da azahar, tsakaitawa a sallar la'asar da isha'i, sannan karantawa karatu kenan a sallar maghrib. Wannan shine ɗabi'ar yau da kullum na kowane liman mai koyi da sunna, haka ake so ya zama ɗabi'ar shi ta yau da kullum. Amma wani lokaci ya samu ya ƙara, wani lokaci kuma ya samu ya rage, gwargwadon yadda lokaci ko yanayi ya haifar. To ga wannan hadisin, in ka riƙe shi insha Allahu zai zamo maka kaman formula wanda zai taimaka ka riƙa riƙewa ko tunawa da ƙa'idan yadda sallar take. Hadisi ne da aka samu daga Sulaiman bin Yasarin daga Abi Huraira. Hadisi ka riƙe, Abu Huraira radiyallahu anhu ƙala, shine yake magana ya ce ma sallaitu wara'a ahadin ashbaha salatan bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama min fulanin. Abu Huraira ya ce ni ban taɓa sallah bayan wani limami da sallar shi tafi kama da ta manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama fiye da wane. To yanzu zai faɗi yadda yake sallar. Ala Sulaimanu, sai Sulaiman yake bayyana, shi Sulaiman bin Yasar kenan wanda ya samu daga Abu Huraira, sai ya faɗi siffan sallar limamin. Kana yutilu raka'ataini al-ulayaini min az-zuhr, yana tsawaita raka'o'i biyun nan na farko na sallan azhar, wa yukhaffifu al-ukhrayaini, ragowar raka'o'i biyu na azhar kuma yi su a taƙaice. Sannan wa yukhaffifu al-asra, In ya zo sallar la'asar kuma ya yi karatun a taƙaice ba tsawo. Wa ya fil maghrib bi qisaril mufassal. In ya zo sallar magariba kuma sai ya riƙa karanta qisarul mufassal, kamar misali mu ce daga suratul duha zuwa nas. Wa yaqra'u fil isha bi wasdil mufassal. A sallan isha'i kuma yana karanta wasdil mufassal. Wasdil mufassal aka ce kaman daga amma kenan zuwa adduha, daga suratu amma zuwa suratu duha, irinsu yake karanta. Su ne ake ɗaukan ba an yi ƙasa ba, ba kuma an yi sama ba a sallar isha'i, shine bi wastil mufassal. Wa yaqra'u fi subhi bi tiwalil mufassal. Amma a sallar subahi kuma yana karanta tiwalil mufassal. Tiwalil mufassal in ka so kana iya cewa kamar irin adadin tsayin surori wanda suke tsakanin cikin kaman ƙaf zuwa amma, daga ƙaf zuwa amma, kana iya ɗaukar ƙiyasi ta nan, irin waɗannan yake yawan karantawa. To wannan hadisi ne wanda Imamun Nasa'i ya ruwaito, Nasir da Albani ya inganta shi, ya taƙaita mana kusan dukkanin fiƙihun irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta gurin tsawaitawa ko taƙaitawa. Zan sake karanta hadisin. An Sulaiman bin Yasarin an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal: ma sallaitu wara'a ahadin ashbaha salatan bi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min fulanin. Qala Sulaiman: كان يطيل الركعتين الأوليين من الظهر ويخفف الأخريين ويخفف العصر ويقرأ في المغرب بقصار المفصل ويقرأ في العشاء بوسط المفصل ويقرأ في الصبح بطوال المفصل. رواه النسائي وصححه الألباني. Wannan ya lakasa mana yanayin yadda abin nan sallar Annabi sallama ta kasance. Bin Uthaymin ya yi bayani akan waɗannan tsiwalul mufassal, ya yi bayanin daga ƙafu zuwa amma kamar yadda ya zo cikin Sharhul Mumti. Amma kuma sai yake cewa daga amma zuwa suratul duha shine ausa, wato wasdul mufassal kenan. Sannan daga suratul duha zuwa akhirihi zuwa nasi kenan shine qisarul mufassal. To Ibn Battal yayi sharhin Sahih al-Bukhari, wanda zaka ga Hafiz bin Hajar wani lokaci shi ma yana nakaltowa daga Ibn Battal, yake cewa ittafaqa al-ulama'u ala anna atwal as-salawat qira'a al-fajr. Malamai sun yi ittifaki akan cewa atwal salawat qira'atan shine al-fajr. Sun yi ittifaki sallar da tafi tsawo a karatu sallar subahi, sallar fajr. ثم ساق جملة من آثار الصحابة رضي الله عنهم، ثم قال: فدل هذا الاختلاف عن السلف أنهم فهموا عن الرسول صلى الله عليه وسلم إباحة التطويل والتقصير في قراءة الفجر، وأنه لا حد في ذلك. ابن بطال ده شرح صحيح البخاري بند حافظ بن حجر، sai yake cewa wannan asar da zaka samu yau wannan sahabi yayi mai tsawo, gobe yayi gajeruwa da sauransu, to in ka tattara su wuri guda yana nuni cewa ne sahabai da magabata cikin salafus salih sun fahimci cewa ya halatta ibahatu tatwil, ya halatta ka tsawaita, wa taqsir, kuma ya halatta ka abin nan takaita fi qira'atil fajr, a sallan fajr.
Gashi dai asali shine tsawaitawa, to amma wata ran ana takaitawa, cewa ya halatta wata ran ka tsawaita, wata ran kuma ka takaita, ya halatta.